Menene gaskiyar cewa Pi zai kai 314,159 GCV, Global Consensus Value? Jama'a, assalamu alaikum. Ina so na yi bayani akan me gaskiyar cewa Pi zai kai farashin 314,000, wato kimanin naira miliyan 483 kenan. Gaskiyar abin da ke faruwa shine wasu 'yan Pi, wato pioneers, sun taɓa kawo tunani mai kyau cewa su ƙirƙiri GCV, wato abin da ake kira da Global Consensus Value a turance. Shi GCV wani farashi ne da mutane za su sa ake zaton kowane Pi zai fito akan wannan farashi, wato suggested price kenan. Manufar yin hakan shine a sa mutane su ga darajar Pi, su guji sayar da shi a ƙananan farashi kafin ya sami ainihin farashinsa na zahiri. Kuma ana yin hakan dama akan kowane crypto da ake mining nashi kamun a san asalin farashin da zai shiga kasuwa da shi. Kar ku manta, mutanen da suke mining ne suke yanke wannan abun, ba team na project ba. GCV na farko da aka saka, wato dala 314, kimanin naira 483 kenan. Wannan shine farashin da aka saka na farko da ake zaton kowane Pi ɗaya zai fito da shi. Kuma wannan farashi ba wai tunani ne mara tushe ba, a'a, nan zama aka yi aka zaɓi wata lamba don mutane su ji daɗin riƙe Pi. Amma a wani taro a China, wasu daga cikin pioneers suka ji tsoron kamar farashin ya yi kaɗan, hakan zai haifar da matsala. Idan mutane suka fara tsammanin Pi ba zai wuce $314 ba, watakila za su fara sayarwa da wuri. Farashin zai faɗi kafin ya kai ko'ina. Sun ɗaga GCV daga dala 314 har zuwa dala 6,700, wato kimanin naira miliyan 10 kenan a yanzu. Kar ku manta, ba don Pi ya kai wannan darajar ba, an yi shi ne a matsayin dabara ta tunani, wato psychological trick. Manufar yin hakan, idan mutane sun gasgata Pi na da matukar daraja, za su riƙe shi. Hakan zai taimaka wajen gina al'umma da tsarin da Pi ya zo da shi har a samu alkhairi. Ana cikin haka sai lambar Pi ta shigo, wato 3.14159. Kun san alamar Pi wata symbol ce ta lissafin mathematics, kuma tana da lambobi da sukan wakilce ta. Wani ya lura cewa 314,159 yana kama da lambobin Pi. Sai aka ce mu ɗauki wannan a matsayin sabon GCV idan aka cire decimal point ɗin da ke farko. Kuma wannan ma alamar tunani ce, ba kimiyya ba. Haka mutane suka amince, aka mai da GCV na Pi ya koma 314,100.